Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon littafi mai suna Tartsatsin Wuta na shahararren marubucinmu, wato Yakubu Muhammad Yabsot. Labarin ya fara da cewa bayan shuɗewar wani zamani mai tsawo da ya gabata a wata gagarumar ƙasa mai suna Shallu. Ƙasar Shallu babbar ƙasa ce mai albarkatu da yawa a cikinta, sannan Allah ya albarkace ta da abubuwan more rayuwar bil'adama. Baya ga haka, ƙasar ta kasance babban nahiya ce ta cibiyar kasuwanci, wadda duk ranakun mako mako kasuwar garin take ci. Babu rana ɗaya a cikin sati da za ka ware ka ce ita ce ranar da kasuwar garin take ci. In har mutum ya faɗi haka, to ya zama cikakken maƙaryaci. Domin a duk ranaku na sati babu ranar da kasuwar garin ba ta ci, sai dai za mu iya cewa akwai ranaku guda uku a cikin mako da kasuwar garin ta fi cika da baƙi masu kawo hajoji da kuma masu sara. Ranakun kuwa su ne ranar Lahadi da Litinin da kuma cikon ta ukun, wato ranar Alhamis. Wayannan kwanaki ukun ƙasar Shallu ta fi cika da baƙi masu sara da sayarwa, kuma akwai ƙabilu kala-kala masu zuwa cin kasuwar, musamman Larabawa, da yake asalin mutanen ƙasar Shallu mafi akasarinsu Larabawa ne, sauran ƙabilun da suke cikinsu 'yan ƙalilan ne. Sunan sarkin wannan ƙasaitacciyar ƙasa ta Shallu, Sarki Illatu, azzalumin sarki ne wanda ya yi sallama da imani a zuciyarsa, rashinsa ya samu gindin zama a gare shi. Sannan Sarki Shallu bai ɗauki ran ɗan adam a bakin komai ba a wajensa. Sau da yawa idan mutanensa sun yi laifi aka kuma ce za a kawo su wajensa domin ya yanke musu hukunci, da yawa daga cikin masu laifin haɗiyar zuciya suke yi su mutu, saboda sanin tsananin zalunci na wannan azzalumin sarki da kuma illata bil'adama da yake yi. Misali, idan mutum ya ƙi biyan haraji, sarki zai sa a kamo shi ne ya sa a ɗaure masa shi. Da farko haƙora guda biyu zai cire wa mutum ta ƙarfin tsiya, musamman ya sa wani wasu maƙeransa suka ƙera masa wani abu mai kama da filaya na cire haƙorin mutane. Sannan azaba ta biyu ga wanda ya ƙi biyan haraji, zai sa a kama ƙadangare irin babban jangwalan nan mai jan kai a tsafe shi ta yanda duk abin da ya ce ya yi zai yi, ya sa wa mutum a bakinsa ya yi ta cizonsa har sai ya kumbura masa harshensa. Wannan azabtarwa ga wanda ya ƙi biyan haraji ne kawai, to ina kuma ga masu manyan laifuka wanda suka fi rashin biyan haraji girma? Sarki Illatu yana da mata ɗaya mai suna Harkatu. Sarki Illatu sun shafe sama da shekara 10 shi da matarsa Harkatu, amma har yau ba su samu magaji ba, wanda kuma ba su da babban burin da ya wuce haka a duniya, domin sarki ya fi matarsa baƙin cikin hakan sosai. Kullum idan ya tuna da cewa in ya mutu fa haka mulkinsa zai bar tsatsonsa, sai ya shiga ɗakinsa ya rufe kansa ya dinga kuka. Matarsa ita kaɗai ce mai iya rarrashinsa har ya yi shiru. Da farko farkon wannan aure nasu bai fi shekara 5 ba da Harkatu ta ga ba ta samu haihuwa ba a tsawon waɗannan shekarun, sai ta shawarci mijinta Sarki Illatu da cewar ya ƙara aure ya gani. Ta iya kasancewa matsalar rashin haihuwar daga gare ta ne. Sarki Illatu bai watsa mata ƙasa a ido ba, nan take ya karɓi shawararta, sannan ya nemi 'yar wani ƙaramin sarki da ke ƙasa da shi. Da yake akwai sarakuna guda 48 da ke ƙarƙashin Sarki Illatu, kuma wayannan sarakuna su 48 suna matuƙar yi wa Sarki Illatu biyayya a matsayinsa na shugabansu. Ba sa ƙaunar abin da zai ɓata wa sarkin nasu rai ko mai ƙanƙantarsa. Kai, da haka ta faru sun gwammace su bayar da ransu da duk abin da suka mallaka a matsayin fansa da Sarki Illatu. Matuƙar sun ga zai hallaka, sun yadda a hallaka su, a hallaka rayukansu su zama fansa a gare shi. Ya ci gaba da rayuwa a doron ƙasa. Shi kuwa Sarki Illatu da ya ga irin tsananin biyayyar da waɗannan sarakuna suke yi masa, sai shi ma ya ɗauki son duniya ya ɗora a kansu. Kuma ko ƙalilan baya buƙatar ya ga abin da zai taɓa lafiyar ɗaya daga cikin waɗannan sarakuna guda 48 ɗin. Sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Hakan ce ma ta sa Sarki Illatu ya naɗa su manyan 'yan majalisarsa masu ba shi shawara, in banda wazirinsa Halwatu da kuma bokansa Shashalu, Babu wanda suka fi soyuwa a zuciyar sarki da ƙauna sama da waɗannan sarakuna guda 48 ɗin. Duk shawarar da waɗannan sarakuna suka bashi yana amfani da ita, yana kuma samun nasara da biyan buƙata a kai. Waɗannan sarakuna guda 48 ba ƙaramin baƙin ciki suka shiga ba na rashin samun abin da shugabansu Sarki Illatu yake so. Kasancewar a duniya ba su da babban buri illa su ga shugabansu Sarki Illatu a cikin farin ciki da walwala. Hakan ce ma ta sa kowanne daga cikinsu ya yi wa sarki alkawarin zai bi kowace hanya don ganin buƙatar sarki ta biya. Bayan haka har wasu daga cikinsu ɗaya ya yi wa sarki alwashin cewa zai ba shi ‘'ya'yansa mata ya aura ko za a dace ya samu ƙaruwa da yake nema a gare shi. Ko da yake guda 20 daga cikinsu su ne masu ‘ya'ya mata, sannan su kuma 28 ɗin sai ‘ya'ya maza suka haifa. Sarki Illatu ba ƙaramin daɗi ya ji ba da wannan haɗin kan da yake samu daga waɗannan ƙananan sarakuna da ke ƙarƙashin masarautarsa. Don haka shi yasa shi ma yake matuƙar kyautata musu, kuma babu hukuncin da yake yankewa ba tare da ya shawarce su ba. Sarki Illatu ya naɗa shugabansu mai suna Gazzu. Sarki Gazzu ya kasance sarki ne mai son adalci ga talakawansa, duk abin da zai yi baya tsawwala musu, yana matuƙar ƙaunarsu. Duk abin da jama'arsa suke so, haka shi ma abin da jama'arsa ba sa so, haka shi ma baya ƙaunarsa ko kaɗan. Hakan ce ma ta sa ko haraji baya karɓa a wajensu. Dukkanin shekara yakan ce musu su je su yi hidimomin gidajensu. Su kuma jama'ar ƙasarsa da suka ga irin wannan adalci da wannan sarki nasu yake yi musu, sai suka kasance masu tsananin biyayya a gare shi. Da wuya Sarki Gazu ya kafa wata doka a ƙasar ka samu ko da yaro ne ya karya ta. Suna matuƙar ƙoƙari wajen ganin sun yi wa Sarki Gazu biyayya da kuma bin umarninsa sau da ƙafa. Wani abin mamaki kuma, duk da Sarki Illatu azzalumi ne, shi kuma Sarki Gazu mai kyautata wa talakawansa ne, sai ya kasance duk da wannan hali na Sarki Gazu na son adalci ga jama'arsa, to sai ya kasance Sarki Illatu ya fi ƙaunarsa a duk cikin sarakuna 48 ɗin. Hakan ne ma ya sa ya ba shi shugabancinsu, kuma duk wannan kyautatawa talakawa da Sarki Gazu yake yi, shugabansa Sarki Illatu ya sani, amma ya kasa hana shi saboda tsananin ƙaunar da yake yi masa. To shi dai Sarki Gazu yana da 'ya'ya guda biyar, maza huɗu, mace budurwa guda ɗaya. Mazan akwai Garru, shi ne ɗan Sarki Gazu na farko, sai kuma mai biye masa shi ne Garbulu, sai kuma macen mai suna Gariyatu da ƙannanta biyu maza, akwai Galibu da kuma na ƙarshensu, wato cikon na biyar ɗin, shi ne Galaru. A cikin 'ya'yan nan biyar na Sarki Gazu babu wanda ya kama ƙafar Gariyatu a kyau, domin ita ta iyo mahaifiyarta mai suna Hariyatu. Ita Hariyatu asalinta Balarabiya ce farar fata. To duk kyan da take da shi, ‘'yarta Gariyatu ta gaje shi, don ita ma farar fata ce sol, ga ta da dogon hanci, ga madaidaicin baki, tana da ƙwayar idonta mai matsakaicin baƙi, sannan gashin kanta ya zubo baya, sannan tana da tsawonta daidai misali, ga ta kuma mai matsakaicin jiki, wato ita ba mai ƙiba sosai ba, sannan kuma ita ba siririya ba ce. A ƙirjinta akwai wadatacciyar cikowar mama. Gariyatu gagara gasar masu gasa ce ta fagen kyau, domin a duk faɗin garuruwan nan guda 48 babu wadda ta kama ƙafarta a fagen kyau. Dalili kenan da ya sa 'ya'yan sarakuna da manyan attajiran garuruwan suka raja'a da so da ƙaunarta, suka yi ta miƙa ƙoƙon bararsu gare ta, amma ta ce ba ta ga wanda ya yi mata ba a cikinsu. Idan kuma suka je ɓangaren mahaifinta sarki, shi kuma sai yake cewa da su shi ba zai yi wa ‘yarsa auren dole ba, duk wanda ya je suka daidaita kansu to kawai ya turo manyansa a yi maganar aure. Su kuma manemanta da sun ji haka daga bakin mahaifinta sai su ci gaba da nuna mata soyayya, amma har wannan lokacin dai bata ga wanda take so ba, su kuma maneman nata ba su haƙura ba. To bayan waɗannan sarakuna sun shawarta a junansu akan za su ba wa Sarki Illatu auren 'ya'yansu mata domin samun ƙwarin gwiwa a ƙarƙashin jagorancin shugabansu Sarki Gazu. Sarki Gazu ya nuna musu tunda shi ne shugabansu, shi ya kamata a ce ya fara ba wa sarkinsu Sarki Illatu auren 'yarsa Gariyatu, ko za a dace ya samu abin da yake so A tare da ita, wato ɗa ko kuma ‘'ya'ya. Ko da jin haka, nan take sarakunan da ke ƙarƙashinsa suka amince da hakan, babu wanda ya yi masu tawaye ko jayayya. Bayan an samu kwana 2 da wannan tattaunawa tsakanin Sarki Gazu da waɗannan sarakuna da ke ƙarƙashinsa su 47, wata rana da daddare Sarki Gazu suna shira shi da matarsa Hariyatu, sai ya ce mata, "Sarauniya, tura kuyanga ta kira min Gimbiya a ɗakinta yanzu, ki ce mata ina da buƙatar ganinta." Nan take aka tura wannan kuyanga ta tashi ta tafi domin isar da saƙon mai martaba. Tana zuwa ta tarar da Gimbiya Gariyatu a kwance akan wani ƙayataccen gado mai kyau wanda ya kusan malale kusan gaba ɗaya rabin ɗakin. Wannan kuyanga tana zuwa ta ce, "Ya ke ‘'yar sarki jikan sarki, ki zo in ji mai martaba yana ɗakinsa." Hariyatu ta tashi tana yin murna da fara'a da kiran da mahaifin nata ya yi mata, sannan cikin hanzari ta tafi ɗakin mahaifinta domin amsa kiran da ya yi mata. Da zuwa ta samu mahaifin nata ya gida, ta ce masa, "Na amsa kiranka ya mai martaba sarkin sarakunan duniya." Sannan ta samu waje ta zauna a kusa da shi. Sarki Gazu ya kama hannun ‘'yarsa Gariyatu ya ce, "Gimbiyar gimbiyoyi, sannu da zuwa a bar so da ƙaunata." Bayan Sarki Gazu ya gama koɗe ‘'yarsa Gariyatu, sai ya ɗora da cewa, "Ya ke farin cikin raina da walwala a bar so da ƙauna a gare ni. Na san duk abin da na ce ki yi ba kya musu za ki yi shi saboda farantawa raina, domin na san ba za ki taɓa son abin da zai ƙuntata wa zuciyata ba." Sarki Gazu ya ci gaba da cewa, "Kin san lamarin aurenki ban taɓa saka bakina a ciki ba, iyaka ta dai da an zo neman aurenki wajena nakan ce musu su je su nemi haɗin kanki, domin na riga na sha alwashin ba zan taɓa yi miki auren dole ba har abada. Ya ke ata, kin san tunda ban taɓa neman wata alfarma a gare ki ba, to yau ina mai tabbatar miki na zo da ƙoƙon barata na neman taimako a gare ki, domin ke kaɗai ce wacce za ki iya yi min wannan taimakon a duk faɗin duniyar nan." Gariyatu ta ce, "Ya kai abbana, kamar yadda ka faɗa ne, tun da muke da kai baka taɓa neman wani abu a wajena ba, sannan kuma tun da muke da kai ya abbana babu irin gatan da baka nuna min ba, duk kuwa da cewar ba ni kaɗai kuka haifa ba, amma na tabbatar gatan da kake nuna min ba makawa ba ka nuna wa sauran 'yan uwana shi." Gariyatu ta ci gaba da cewa, "Saboda haka ya kai abbana, na yi maka alkawari duk abin da kake so a duniyan nan, matuƙar kuwa abin ina da shi, na ɗaukar maka alkawarin zan baka shi ko da menene kuwa. Kai, ko da raina ne ya kai abbana, in har zai fita a jikina, to na ɗauki alkawarin zan baka shi, matuƙar kuwa yin hakan zai faranta maka rai. Saboda haka ya kai abbana, ka faɗi duk abin da kake so, ko menene shi, za ka same shi, za ka same ni ina mai yi maka biyayya a tare da wannan abin da ka bijiro min da shi." Ko da Sarki Gazu ya ji wannan furuci daga bakin ‘yarsa Gariyatu, sai ya cika da ɗimbin farin ciki, musamman da ya ji kalmomin da ta faɗa a cikin bayanan da ta yi masa da su a halin yanzu. Hakan ne ma ya sa Sarki Gazu ya sake jin duk a cikin ‘ya'yansa babu wanda yake ƙauna sama da ita. Sannan Sarki Gazu ya ce mata, "Ya ke ‘yata, na riga na san dai kin daɗe da sanin buƙatar shugabanmu Sarki Illatu, wato buƙatarsa ta samun magaji kafin ya mutu ya bar duniya. Kuma ya ke ‘yata, kin san duk iya ƙoƙarin da za mu yi mun yi wajen cimma wannan buƙata tasa, amma har yanzu hakan mu bata cimma ruwa ba." Sarki Gazu ya ci gaba da bawa ‘yarsa labari, "Shine a kwanakin nan muka haɗa zama ni da shugabanni, ko na ce sarakunan da ke ƙarƙashin su mu 48, akan duk wanda yake da ‘ya mace cikinmu za mu ba shi aurenta, ko zai dace ya samu abin da yake so. To kuma ya ke ‘yata, sanin kanki ne a duk cikinmu mu da muke ƙarƙashinsa babu wanda ya fi ƙauna sama da ni. Hakan ce ma ta sa ya naɗa ni shugabansu. To kin ga kuwa tun da haka ne ya kamata a ce duk wani abu da zai zo in dai na taimako ne ga shugabanmu Sarki Illatu, ya zama na ni ne a kan gaba akan komai, saboda yadda shi ma ya nuna soyayyarsa a gare ni har ya naɗa ni a matsayin shugaban sarakunan nahiyar nan gaba ɗaya. To ya ke ‘yata, babbar buƙata ta a gare ki shine ina so ki auri Sarki Illatu, ko za a yi dace a samu kwansa a tare da ki." Ya ƙare bayaninsa da cewa, "Wannan ita ce buƙatata, ya ‘yata, Sanyin idaniyata. To masu sauraro, da fatan za ku yi mun afuwa. Zan tsaya a nan, mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Madalla da kasancewarku a wannan tasha mai suna Tafarki TV. Kada ku manta, ku taimaka mana da sharing ɗin wannan labari zuwa group group ɗinku na WhatsApp da Facebook da ma abokanku. Mun gode. Madalla da kasancewarku a tashar mai suna Tafarki TV. Kada ku manta da liking, comment, sharing. Sannan idan kun ji kuna da wani ƙorafi dangane da karatun da muke yi muku ko kuma labari, yana da kyau ku dinga sanar da mu ta comment. Ta haka ne za mu san cewa muna yin abubuwan da zukatanku suke so. Madalla.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.